Uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri wanda muke kawo muku shirin wato guzurin tafiya. A wannan shirin mukan duba abubuwa masu amfani, masu ilimtarwa, mu kawo muku domin taimaka mana a rayuwarmu na duniya da kuma ƙara gyara alaƙarmu tsakaninmu da mahaliccinmu da samun wato kyakkyawan makoma a gobe kiyama. A yau muna ɗauke ne da ɗaya daga cikin hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki yake da ilimtarwa, wanda ina da tabbaci duk wani mai sauraro zai so ya ji wannan hadisan kuma ya samu darussa da ke ciki. Ga hadisin kamar haka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa: Thalasu min al-akhlaq min al-akhlaqil iman, man iza ghadiba lam yudkhilu ghadabahu fil batil, wa man iza radiya lam yukhrijuhu ridahu min al-haqq, wa man iza qadara lam yata'aqa ma laysa lahu. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa abubuwa guda uku ana buƙatan duk wani mai imani ya kasance yana tare da su. Na ɗaya shine idan ya yi fushi ko aka ɓata masa rai, to ba zai je ya aikata ɓarna ba sanadiyan wannan fushi ɗin. Ba zai aikata saɓo ba saboda ya yi fushi. Ba zai yi kisan kai ba, ba zai cutar da wani ba saboda an fusata shi. A'a, zai kame fushinsa. Abu na biyu, idan ya yarda da abu, ya so abu, ko ya ji daɗin wani abu, wannan jin daɗin abin da ya yi ba zai sa ya fita daga gaskiya ba. Ma'ana ba zai bar abin da yake gaskiya ba saboda jin daɗi ya je ya aikin saɓo. Sai abu na uku shine idan Allah ta'ala ya ba shi wani iko ko wani ƙarfi ko shi shugaba ne, to ba zai riƙa ƙwace abubuwan da mutane suka mallaka ba. Ma'ana ba zai riƙa zalunci ba, ba zai riƙa cutan al'umma ba saboda Allah ya ba shi wani matsayi. Akwai darussa da dama da za mu iya koya daga wannan hadisin. Abu na farko shine kada ka bari don ka yi fushi ka je ka yi aikata saɓo. Misali, ka yi fushi ka je ka yi kisan kai, ko ka yi fushi ka je ka duki matanka, ko ka yi fushi ka je ka duki ɗanka har ka ji masa ciwo, ko ka yi fushi ka je ka ƙona dukiyan mutane, ko ka ɓata wani abu da al'umma suke amfana da shi saboda ka fusata. Kar ka yi ko ɗaya daga ciki. Darasi na farko kenan. Ma'ana kada fushinka ya kai ka ga saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai darasi na biyu, idan Allah ya ma wani ni'ima ka ji daɗi, to ba saɓon Allah ake yi ba. Don ka samu haihuwa ko ka ƙara aure ko za ka yi aure, bai kamata ka je ka riƙa yin saɓon Allah saboda Allah ya ma ni'ima ba. Ko kana da wani dukiya, kar ka yi saɓon Allah. Ko ka samu wani abin da ka daɗe kana nema baka samu ba, kar ka je wajen jin daɗi, wajen bayyanar da farin ciki ka saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma darasi na ƙarshe shine duk wani mai mulki ko Allah ya baka wani matsayi da kake gaba da wasu ko wani na ƙasa da kai, to kar ka zalunce shi, kar ka ci dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba, kar ka ci amanansa. Wa'annan suna daga cikin darussa da za mu iya koya daga wannan magana na wanda Allah ya aiko shi ya zama rahama gare mu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah, Allah ya bar mu tare da manzon Allah, Allah ya tada mu gobe kiyama tare da manzon Allah. Da fatan za ku yi comment da amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.